Yanayin da ƙasa yake ciki, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara a jiya daidai irin wannan lokacin da magariba ko da muke magana yana hannu, amma yau an waye gari Laraba ya mutu, ya koma zuwa ga Allah, kuma bincike ya nuna cewa kashe shi suka yi. Wannan musiba ce babba, shi yasa muka fara da istirja'i akan ta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, faruwar abin nan da ya faru, mun fahimci abubuwa da dama wanda muke fahimta cewa wannan abin da aka yi, ko da waɗanda suka yi shi sun yi shi ne da sunan kidnapping, wanda kamar yadda aka sani, galibi masu kidnapping ɗin nan sukan yi ne da niyyar cewa su sa kuɗi kaza, sai an kawo musu kuɗin kafin su saki wanda suka kama. To amma abin da muka daɗe muka faɗa muku a nan gurin, cewa wutar ƙabilanci da ake so a ci gaba da rura ta, wacce za ta ruguza yankin nan gabaki ɗaya, yana daga cikin abin da muka fahimta, ko da su sun sani ko ba su sani ba, to wannan abin da suka yi, abin da zai taimaka shine makiyan ƙasan nan da yankin nan, wannan abin su zai taimaka, ba mu zai taimaka ba, saboda dalilai kamar haka. Na farko, idan wani ya ɗauki wani ya ce yana buƙatar a bashi kuɗi, sai ana cikin tattaunawa don a bashi kuɗin. Aya al'adance kun san cewa sukan jira su tsare mutum tsawon lokaci, kuma ba sa bari wani abu ya taɓa shi, saboda suna tsammanin za su samu me? Za su samu kuɗi. Ɗaya kenan. Na biyu, yanayin yadda suka nuna wa duniya shi kafin wannan yanayin, mun faɗa mun ce muku ka je ka bincika, wanda ya san Gobirawa da tarihinsu a ƙasan nan, mutane ne da ba sa ɗaukar ƙasƙanci da wulaƙanci. Shi yasa da wuya ka iya ganin Bagobiri almajiri yana bara. Amma waɗanda a ɗabi'arsu ko bara ba su yadda su ba, saboda suna ganin ƙasƙanci ne. Da yau sai ga ɗaya daga cikin shugabanninsu, shugabanninmu, gashi a hannu, ana nuna wa duniya shi yana roƙo, yana magiya a taimake shi a halin da yake ciki. Na uku, kama shi da aka yi a 'yan kwanakin nan, saurin zartar da hukuncin kisa a kansa, wannan ya nuna maka cewa akwai abin da ake so ya faru a yankin nan, saboda ko ba komai, idan ka kalli yawan da wa'annan al'umma take da shi a Najeriya, farko dai musulmi ne, na biyu kuma al'ummar Gobira, ko a yankin Sokoto akwai local government wajen guda takwas, duka local government ne nasu, su suka fi yawa. Ma'ana wayannan an sallama cewa ai shi yasa ma kaga ake kiran wannan yankin Gobir ɗin gabaki ɗaya, wanda asali da hatta wasu abin da ya shafi dauloli ai da sunan Gobirawan ake kiransu. Shi yasa kaga hatta Bawa Jan Gwarzo a farko da ire-iren su, ita kanta a abin haka yake a farkon lamari. To waɗannan local government ɗin kusan guda takwas, kusan su ne al'ummar da suka yi dominating, suka fi yawa a wannan yankin. Sai wannan abin ya zo ya ainihin wato faru. Don haka wa'annan ababen da suka zo suka faru, da yadda aka kama shi, da yadda aka yi saurin zartar da hukuncin kisa a kan shi kuma aka kashe shi, ya sa mun yi tunane-tunane da dama wanda muke ganin asalin waɗanda suka kama shi, ko da su asalin sana'a su kidnapping ɗin ne, to kamar akwai wani abu a ƙasa dama da ake so a aiwatar. Asali ita magana kuɗin ba wai ita ba ne target ɗin waɗanda suka yi wannan abin. Akwai abin da ake so a haifar, ko sun sani ko ba su sani ba, to yana daga ciki watakila amfani da wannan abin don biyan ainihin wato wata buƙata. Wannan yana daga ciki. So ko sun sani ko ba su sani ba, masu wannan aikin wallahi tallahi sun taimaki makiya wa'annan yankunan gabaki ɗaya. Ba su taimaki kansu ba farko tukunna, sannan ba su taimaki ƙabilar da suka fito daga cikinta ba, shine Fulani, sannan ba su taimaki addinin da suke ba, shine Musulunci, sannan kuma ba su taimaki al'umman wannan yanki ba gaba ɗaya. So da wannan abin da kuke gani daga yau ɗin nan da ya faru, in kana bibiyar social media za ka fahimci cewa al'umma ba tana cikin tashin hankali da damuwa.
Dangane da labarin da ya ɓulla yau cewa Sarkin Gobir an kashe shi, ya mutu, za ka fahimci cewa akwai matsala, akwai damuwa. Wannan yana daga cikin ababen da suke faruwa. To, cikin ababen da ya zama wajibi mutane ainihin wato su sani, wanda suka yi wannan mutanen banza ne daga cikin waɗannan ƙabilun, kuma ba Bafulatani ba, babu wani ko mai addini ko mara addini, kai ko wanda kuka saba da shi a addini, ya ga irin yanayin da ya ga Sarkin Gobir kafin ya mutu, dole ya tausaya mai in ka kalli shekarunsa kaɗai, ballantana kuma shugaban wata al'umma. Sannan kuma kumun shayin magana tikirarin wa mirarin cewa wa'annan masarautun mu muna masa kallon cewa Musulunci ne ya kafa su, kuma har gobe muna cewa a koma zuwa gawa, zuwa ga asali. 'Yan siyasa ne da suka zo suka ɓata masarautun, amma mu muna kallon abin da ya kafa su. Masarautar Gobir tana daga cikin masarautun da Musulunci ne ya kafa su. Su wayannan ababen, ko sun sani ko ba su sani ba, to wasu mutanen banza daga cikinsu da suka je suka yi wannan aikin, ba zai taimake su ba, ba zai taimaki addininsu ba. Sannan ga ci gaba da ɓata sunan ƙabilar da suka fito daga cikinta ta Fulani da take da asali mai kyau. Sannan ga kuma ci gaba da jefa wannan yankin cikin bala'i. Wadda haka wayanda suka yi waɗannan mutanen banza ne, 'yan iska ne marasa mutunci a cikinsu, ko sun sani ko ba su sani ba. Saboda haka ba wani abu da za ka kira su da su sama da wannan, domin mutumin da ya ce an mai ba daidai ba, sai aka ce to zo a zauna a ji me matsalar ka dan warware ba daidai ɗin da aka yi maka ba. Da Allah, lokacin ya kamata ka ba da haɗin kai ne don a fita daga cikin rigimar da ake ciki, ko ya kamata ka sake kwaɓa abubuwa, abubuwa su yamutse su lalace? Yanzu dan Allah, matakan da ake ɗauka don yankin nan ya fita daga cikin matsala, wannan abin da suka yi taimaka ma yankin nan suka yi ko ƙara jefa yankin nan cikin bala'i za su yi? Jefa cikin bala'i za su yi. Wannan shine abin da ke faruwa. Sannan kuma wannan abin, wallahi ko mun ƙi ko mun so, dole akwai sakacin gwamnati a ciki. Ko mun ƙi ko mun so, akwai sakacin gwamnatoci a ciki wajen faruwar waɗannan abubuwan, saboda ita gwamnati haƙƙinta ne ta kare kowane ɗan ƙasa. Ba wai basarake wanda yake riƙe da muƙami ita yake wa aiki, yana wa al'ummawa a ɗaiɗaikun mutane. Haƙƙin gwamnati ne ta kare kowane ɗanwa ɗan ƙasa. To wannan basaraken ya zo meeting ne fa Sakkwato, yana komawa a hanya. A hanyar nan sun san cewa tana da matsala, yana da haƙƙin a bashi security da zai bashi kariya a hanyar, ko babu? Ba a bashi ba. Bayan da ya samu kansa a wannan matsala, jiya na faɗa a gurin karatu, na ce a gwamnatance, a matakin jiha, ni babu inda na samu labarin ga wani speech da gwamnan jihar ya dangane da damuwa da halin da wannan basaraken yake ciki da kuma matakin da za su ɗauka. Shi yasa wasu suke hasashen cewa suna ganin wannan abin hatta siyasa akwai a ciki, tunda kafin wannan abin ya faru da shi an rage masa mukami daga mukamin da yake da shi a da. Sannan wannan abin izo ya faru da shi. Cikin waɗanda suka yi maganganu suna ganin cewa wannan abin da Sanata Alu ya ritsa da shi suka kama shi, Allah ya kiyaye, kuna ganin cewa za su bar shi a ɗauki wannan kwanakin a kasa bin hanyoyin da za a karɓo shi a matakin gwamnatin jiha? Kuna ganin zai yi? Amma ka suka bar bawan Allah nan har abin da ya zo ya ainihin wato faru ya faru. Shi basarake ne na gwamnati, ya zo aikin gwamnati, zai koma hanyar da an san cewa tana da matsalar da ya kamata a bashi security da kar a bari mai abin da zai faru ya faru ba a yi ba, har abin ya zo ya faru. To su sarakuna gabaki ɗaya umuman a ƙasar nan, wannan waljaru ya sama umma qad halla bil jari, maƙauci yana jin bala'in da ya faru da maƙocinsa. Billahi allazi la ilaha illa in ba su tashi sun yi abin da ya kamata ba, yadda wannan bala'in suka ga ya ta Sarkin Gobir, dama su malamai tuntun ya irin wannan bala'in ya sha batun su, ko kuwa? To in ba su tashi sun yi abin da ya kamata ba, Wallahi yadda wannan bala'in ya ci Sarkin Gobir, yanzu kowane irin sarki kuma a nan ƙasan ba shi da tabbacin cewa wannan bala'in ba zai ci shi ba. Ba wanda yake da wannan tabbacin. Saboda haka dole mu yadda akwai sakacin gwamnati a ciki wajen ƙin tashi a yi abin da ya kamata a san da ya kamata a lokacin da ya kamata, don an kama a baya waɗanda ma ba su kai shi ba kuma an karɓo su. Wannan yana ciki, musamman ka saurari rahoton 'yar shi da take faɗan yadda aka yi musu yawo da hankali kafin abin nan ma ya faru, cewa ya bayyana cewa an kashe shi a yau. Za ka fahimci ababen da suka ainihin wato faffaru akan waɗannan matsalolin da kuma waɗannan matsalolin da suke faruwa. Don haka ana wasa da ran mutane da ran al'umma a ƙasar nan. Shi yasa muka ce muku musifa ce Allah ya jarrabi mutane da ita. Inda kana ganin cewa ai abin wai kai talaka kai kaɗai bala'in ke shafa, to yanzu kana kallo ko manyan waye faɗa maka a wani lokacin akan kama babba har aje a karɓo shi, baka san an kama shi, baka san an karɓo shi ba, saboda akwai hanyoyin da ake bi. So kar ku ɗauka cewa wai bala'in nan ya tsami manyan, a'a, wa'in ragowar jama'ar gari suke shafa. Yanzu ta bayyana ga fili, kowa ya san cewa hatta manyan yanzu wannan bala'in yana afka musu, tunda wannan sarki ne daga cikin sarakuna. Kiran da za mu yi zuwa ga ɓangarori kamar haka. Na farko, muna kira ga al'ummar musulmi ga baki ɗaya umuma, saboda ita wannan musiba da ta shafe mu, wallahi ba ma kallon Sarkin Gobir a matsayin Sarkin Gobir, su al'umma wai su bala'in ya shafa a matsayin su. A'a, mu muna kallon cewa wannan bala'in ya shafe mu a matsayinsa na musulmi. Kuma kamar yadda kowa ya sani, yan uwantaka ta musulunci ta fi yan uwantaka ta jini. To wannan bala'in muna jin cewa ya shafe mu gaba ɗaya. Shawarar da muke bayarwa da kuma nasiha, su duba girman Allah. Bahaushe ya ce idan rai ya ɓaci, hankali bai kamata ya ɓata ba. Wannan abin ko za su ɗaukan mai mataki, so da akwai wasu bayanai da na fara ji, musamman wani daga cikin su ɗazu wanda BBC ta fira da shi akan mutuwar. Tun da ka ji suna aiki wani saƙo, to wallahi komai yana iya faruwa. To kiran da muke yi, idan rai ya ɓaci a irin wannan yanayi, hankali ya tashi, to a tsaya a yi natsu. Wani lokaci za ka ga ko yaro ne ya maka abu, ranka ya ɓaci, sanda za ka mai hukunci, idan ka hukunta shi daga ba, in ka sauka in ka dawo, sai ka ga hukuncin da ka mai lokacin da ranka ya ɓaci ba shi ba ne hukuncin da ya kamata ka mai. A yanzu da wannan abin ya faru, muna kira zuwa ga al'ummar Gobirawa khususan su tsaya su yi amfani da hankali da ilimi wajen wannan matsalar, ɗaukan mata matakin da suke ganin ya kamata su yi mai su ɗauka. Amma yadda aka samu wawayen cikinsu, 'yan iska marasa mutunci, suka zo suka yi aiwatar da wannan abin don su jefa ƙasa bala'i bayan bala'in da take ciki. Idan suka bar abin, ba masu ilimin cikinsu ba ne da tunani da hangen nesa za su ɗauki mataki, aka bar watakila akasin masu ilimin, to ɓannar in ta zo ta faru, to ina rantse muku da Allah, Allah kaɗai ya san ina za ta tsaya. Don rigima ana iya sanin deadline ɗin fara ta ne, to amma in aka fara ta, Allah kaɗai ya san kuma yaushe ne za a yi mai, yaushe ne za ta kai ƙarshe. To muna ba da shawara a tsaya a yi tunani, a yi nazari, a yi hangen nesa, wannan matsalar da ta faru a ga wani mataki ya kamata a ɗaukan mata na ilimi. Na farko, halin da ake ciki, ya za a kai ƙarshe a ciki don a samu zaman lafiya? Na biyu, wannan matakin yaya za a yi a ɗauki matakin irin wannan abin nan gaba kada ya sake faruwa a tarihi? Sannan abu na biyu bayan wannan, cikin 'yan bindigan nan wanda suka ce sun yadda a zo a yi gyara, to wajibi ne gare su sai sun yi aiki da faɗin Allah: fa in bagat ihdahuma alal ukhra faqatilul lati tabghi. In an samu irin wannan, to bai buƙatar komai. Su da suka ce suna so a yi gyara ba su yadda da ɓannan ba, to su ya kamata da kansu tashi su yaƙi maɓannatan cikinsu, don mu gane cewa da gaske su ma suna son wa, suna son gyaran. Amma ba yadda za a yi wani maɓannaci ya ɓanna, kuma ina da ikon in tinkari ɓannan ka, sai in zira maka wa ido, sannan kuma in ce ban yadda da ɓannar da kake yi ba.
Wallahi bai yiwa. Tunda ai muna karanta muku Qur'ani, Allah ne ya faɗa ya ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Dole waɗanda kuka ce a cikin ku kun yadda kuna so ai gyara, to sanda duk ake ƙoƙarin gyaran wani ya zo da ɓanna irin wannan, to wajibi ne ku tashi ku yaƙe shi don mu gane cewa da gaske kuke kuna son gyara. Sana abu na uku shine gwamnatin tarayya da kuma wani irin mataki na gwamnatoci wajibi ne akan wannan abu. Wala sai sun tashi sun yi abin da ya kamata in suna so su tare aukuwar rigima wacce take gamammiya. Me nake nufi da rigima wacce take gamammiya? Mun faɗa mun ce a Sakkwato wa'annan ta gabas local government kusan guda takwas tana da alaƙa da su Gobira wannan da yake da sannan al'umma ce da take ko ina akwai ta a Najeriya. To in gwamnati bata tashi ta ɗauki matakin takaita rigimar daga can ba, wanda suka yi wannan abu, duk matakin da gwamnati za ta bi da duk hanyar da za ta bi ta san yadda za ta yi ta kai zuwa gare su, ta kamo su, ta hukunta su hukuntawa na zahiri wanda al'umma za su gamsu gwamnati ta abin da ya dace. Wallahi in ba su yi wannan ba, in suka sake yin wani sakaci, wani abin kuma izo i faru, to fitinar da za ta zo ta faru ba fata muke ba, Allah ya kiyaye, ba magana ba ce wai ta takaitu wani wa a wani yanki, magana ce fitina za ta fantsama kuma bayan fitinar da ake ciki Allah kaɗai ya san mai ta. Da haka muna kira zuwa ga gwamnatoci, maganan a ci gaba da yin sakaci a zura ido sai abu ya faru. Kun san haka muke a Najeriya, ana ganin yar fitina da bata wuce a zuba mata kofin ruwa ɗaya ba ta mutu, sai a yi me? Sai a yi shiru, sai a zara mata ido, sai bala'i ya kunnu tukunna, wuta, gobara, sannan kaga an tafi nemo fire service da yan kwana-kwana da waye, sannan a zo a yi me? Maimakon sanda take fara hayaki a nemo ruwa a zuba mata dan a kashe ta, sai a ƙi. To muna kira akan wannan abu. Na ƙarshe shine addu'a. Zan yi addu'a ta ɓangare guda biyu. Na farko, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, sarkin Gobir da Allah ya ji kansa, Allah kuma ya masa rahama. Da haka za mu yi tawassuli da salati ga Annabi Muhammad. Wadda haka duk wanda ke jin musaƙo ke kai masa da wanda suke bibiye mata social media, muna buƙatar mu yi salati ga Annabi Muhammad. Za mu yi tawassuli da shi don mu yi addu'a gare shi, Allah ya ji kansa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. الله يجيك أنسى، Allah kuma kai masa rahama, Allah ka sa ya huta inda ya tafi, Allah ka sa ya fi inda ya bari. Abin da ya yi mai kyau a rayuwarsa muna roƙon Allah ta'ala ya ninninka masa, na kurakure kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa afuwa, ya kau da kai, masa gafara. Wannan yanayi da ya samu kansa na ibtila'i, muna roƙon Allah ya ɗaga darajarsa da shi duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya albarkaci zuri'arsa a bayansa, yan uwansa da dangi da abokan arziki, muna roƙon Allah ta'ala ka ba su haƙurin rashi. Allah ka sa kabarinsa ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Allah ka tabbatar da shi lokacin tambaya. Mu da ya bari a bayansa, kada Allah ya fitine mu. Su kuma za mu yi masa addu'a ta ɗaya ɓangaren wanda suka yi wannan aikin. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kada Allah ya sa su bar duniya masu wannan aikin, Allah sai ya ajiye aya a kansu. Saboda haka Allah ya wulaƙanta su, Allah ya tozarta su. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu abin da ya dace da su. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki kada Allah ya sa su bar duniya, Allah sai ya ajiye aya a kansu don tsarkin sunayensa. Allah ka hutar da mutane daga sharrinsu, daga fitinarsu don tsarkin sunayensa. Da haka waɗannan su ne addu'ar da muke yi. Allah kuma ya tsare mu, ya tsare mana ainihin wato imaninmu. Wannan shine saƙon da za mu saki a yau akan abin da ya shafi wannan matsala ɗin. Mu tafi littafi. Allah ya ji kan Alƙadi Iyad.
Wannan shine majalisi na a 34. Alqadi Iyad yake ta wa qala al mufassiruna, shafi na 83 ko idan bugun irin nawa ne. Wa qala al mufassiruna, malaman tafsiri sun ce, wa laqad atina Ibrahima rushdahu min qablu, mun ba Annabi Ibrahim rushdahu. An gano yana daga cikin ma'anan rushd shine sanin ciwon kai. Shi yasa kaga Allah madaukakin sarki wajen abin da ya shafi a ba maraya dukiyarsa, Allah ya ce fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Idan kun hango cewa maraya ya san ciwon kansa, zai iya mai sarrafa dukiya, Allah sai ya ce to ku ɗauki dukiyarsa ku ainihin wato bashi. To yana daga ciki, an gane, shine ai hadainahu sagira. Daka Annabi Ibrahim tun da ya taso, akwai wanda zaka ga tun yana yaro yana tasowa ya san abin da ya kamata, ya san ciwon kansa. Qala Mujahid wa ghayruhu, Mujahid ya faɗa da waninsa. Qala hu Mujahidun wa ghayruhu, wannan maganar Mujahid ya faɗe ta da waninsa. Wa qala Ibnu Ata'in, Ibnu Ata'in ya faɗa ya ce istafahu Allah qabla ibda'i khalqihi. Allah ya zaɓa Annabi Ibrahim tun gabanin ifara halittarsa, wanda dama mun san ai mataki na halittar ɗan adam akwai abin da Allah ya rubuta tun a Lauhil Mahfuz ko? To kuma dama ai abin da yake rubuta ɗin a Lauhil Mahfuz shine Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa Annabi Ibrahim. Wanda Allah can ya faɗa cewa inna Ibrahim kana qanitan lillahi hanifan wa lam yaku shakiran li an'umi. Me Allah ya faɗa cewa bayan yana gode ma mai ni'imar Allah sai ce istamai ka wa hadainahu ila mi. Kaga Allah sai ce maka zaɓe shi, tunda dama kalman ijtaba da ikhtara da istafa, wa in kana in kaga isti'malin Qur'ani wajen ikhtara da istafa da istaba, dole akwai dalilin isti'malin kowanne. Amma a Hausa ma'anarsa shine zabi. Shi yasa daga cikin sunayen manzon Allah sai kaji an samu wani Muktar, wani Mustafa, wani Mujtaba ko, saboda istabahu, Allah madaukakin sarki ya ce mun zaɓe shi. Da haka wani gurin Allah sai ya hada sai ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, wanda su ne manzanni. To shi yasa sahabbai na zaune gaban manzan Allah, Allah sai ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadihi, sai ya ce huwa jitabakum, Allah shi i zaɓe ku. To kun ga zabi ne nawa? Na Allah subhanahu wata'ala. Da haka cikin Suratu Maryam, tunda ya fara magana akan Annabi Zakariya da Annabi Yahaya da Annabi Isa, ba ya zo kan Annabi Ibrahim ba ya ce wadda fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abi, sanda ya ce wa babansa, Allah ya hikaito. Da ya gama annabawan sai ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuhi wa min dhurriyyati Ibrahim wa mimman hadaina wajtabaina, wanda muka shiryar da su muka ainihin wato zaɓe su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ba'duhum, wasu daga cikin malamai suka ce lamma wulida Ibrahim, yayin da aka haifi Annabi Ibrahim ko, ba'atha Allah ta'ala ilaihi malakan, Allah ya aiki mala'ika zuwa gare shi. Da ya aiki mala'ika zuwa gare shi, ya amuruhu, mala'ikan yana mai umurtar sa'anillahi, dangane da abin da ya shafi lamarin Allah, an ya arifahu bi qalbihi, cewa ya san Allah da zuciyarsa, wa yadhkurahu bi lisanihi, sannan ya ambaci Allah da harshensa. Fa qala, sai ya ce qad fa'altu, Allah na riga ma na gama aikatawa. Walam yaqul af'alu, bai ce zan yi ba, a'a na ma riga na gama. Yace fadhalika rushduhu, to wannan shine abin da Allah ya ce wala qad atina Ibrahima rushdahu min qablu, mun ba Annabi Ibrahim shiryarsa tun kafin wannan lokacin. A cikin Suratul An'ami kuma dama haka Allah ya ce wa idh qala Ibrahim li abihi Azara atattakhidhu asnaman alaha, sai ya ce baba inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Sai Allah ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakutis samawati wal ardi waliyakuna minal muqinin. Malakut shine abin da yake da alaka da sanin wani abu wanda yake da zurfi na al'amarin Allah. Shi yasa daga ciki da ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, Allah nuna min ya kake kashewa kara. Allah ya ce awalam tu'min, Baka yadda bane? Yace qala bala, amma walakin liyatma inna qalbi. Allah, na yadda kana da ikon ka kashe ka tayar, amma ina so ne zuciyata ta ƙara mai ta ƙara natsuwa. Wakila, wasu malamai suka ce inna ilqa'a Ibrahim fin nari, jefa Annabi Ibrahim da aka yi cikin wuta, wa mihnatahu, da kuma jarrabawar da yi samu, kan wahu bin 16 sana ya kasance.